Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko insha Allah za mu so mu ji sunan malamin insha Allah.
Sunana Muhammad Sani Hassan Bacirawa.
Na'am, insha Allah mun ga an fito maza da mata akan titi haka ana tafiya. Insha Allah za mu so a taƙaice a ɗan faɗa masu kallon mu dalilin fitowa.
To, dalilin fitowar mu wannan shine domin mu taya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda aka yi makamancin wannan irin wannan tafiyar da su shekaru masu yawa da suka wuce sama da 1000 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayin da aka rutsa su a Karbala aka kashe su duka jikokin manzon Allah da mabiyansu. To, sauran da suka yi saura aka ɗebe su a ƙasa aka yi ta tafiya da su. To, saboda haka wannan tafiyar ita ce ake kwatantawa a wannan rana domin taya wannan jaje da kuke gani kenan yanzu.
Wannan abin da aka yi iyalan gidan Annabi ƙarƙashin jagorancin wa kenan?
A ƙarƙashin jagorancin Banu Umayya da shugaban da yake mulki a daidai lokacin, wato Yazidu bin Mu'awiya la'anallahu alaihi.
To insha Allah yanzu wani kira za ka yi ga sauran al'ummar gari waɗanda suke kallon mu?
A to, su dai al'ummar gari dama wannan fitowar kamar sako ne ake isan mu, saboda ita wannan mazlumiyar ta Ahlul Bait an ɓoye ta, ba kowa ya santa ba. To mu nan kamar muna sauke nauyi ne, muna gaya wa mutane abubuwan da suka faru. To ruwan mutum na farko in ya ji wa ko waɗanda suka yi karatu dama sun karanta kamar kawai da kai aka, wanda kuma yake jin bai gamsu ba sai ya je bincika cikin littafai ya ga abin da ake faɗa haka ne ko ba haka ba, dan ya zama mai uzuri. Domin wannan abin da yake faruwa yake kallon muna wuce ranar gobe kiyama sai an tambaye cewa waɗansu mutane ba su wuce suna kaza ba, baka san da kaza ba, sai an mai wannan tambayoyin. Saboda haka mu kamar muna sauke nauyi ne, su kuma ya kamata su bibiya su gane meye gaskiyan abin da muke faɗa.
Insha Allah yanzu wani kira za ka yi ga sauran 'yan uwa waɗanda kuke tare da su haka?
Su kuma abin da zan gaya musu shine su kaddara cewa wannan ibada ce muka fito, domin duk wanda ya fito yin wani abu saboda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin ibada ne, kuma a ciki akwai lada. Kuma dukan wani abu da ake neman lada a cikinsa zaka iya samun zunubi a ciki. Saboda haka ya zamana cewa an tsarkake zuciya, an kyakkyawan mu'amala, kuma an isar da saƙon Ahlul Baiti ta hanya mai kyau, ta hanyar kyautatawa mutane da mu'amala wanda su kan za su shaida cewa waɗannan mutane suka haɗu da su lalle suna misalta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Insha Allah muna godiya.
Na gode.